Kalau yawa, da farko zan so na ji da wa muke tare.
Sunana Yakubu Producer, wanda aka fi sani da Yakubu Gwammaja, mai kamfanin Gwammaja Entertainment.
Na'am. Malam Yakubu, an waye gari da labarin rasuwar ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai a masana'antar Kannywood, wato Fatima Usman a Fati Slow Motion.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ji wace alaƙa ce ke tsakaninka da ita wannan baiwar Allah.
To, Fati Slow Motion dai, da wanda yake bibiyar shafukan mu shekara 10 ta wuce, ko in ce shekara 20 da can, mun yi mu'amala sosai ta arziki, mun kai mun fina-finan kamfani na, to kuma sai aka neme ta aka rasa baki ɗaya, ba ta kane wannan. Ta koma gida tana ɗan kasuwancin ta a gida. Da wasu duk wanda ya san Yakubu Gwammaja ya san shi da tsofaffin jarumai, saboda nema da tijin ne a harkar fim ɗin. Na fi mu'amala da tsofaffin jarumai na Kannywood, jaruman baya kenan. Irin su Anti Saratu Daso, Hajiya Mamazi, Allah kai mata rahama, su Aliyu Tage, su Ibro, su wane ne, duk dai mutanen da su Aminu ya Tsoro da sauran tsofaffin manyan jarumai, su Maryam CTV, Safiya Kishiya da Fage da sauran su haka. Wani zuwa suka zo gidana su zauna, a zauna a yi a tuna da baya, a yi wasa, a yi dariya, a yi mu'amala ta arziki. Slow Motion, sai na ce mata, "Fati Slow Motion, gida fim mana, tunda dai ba ki aikin kuma kasuwancin sai a hankali." Da na ce to, in da sa a cikin da ai sai inda ai dan wanda yake sana'a sa ai ba zai ki sana'a sa ba. To sai na ɗauko Fati, wanda yake da shekara 20 ma bai san Fati Slow Motion ba gaskiya. Sai muka fara dan drama comedy, muna dan abin nan, muka dan abubuwa haka na nishaɗi da entertainment da sauransu haka a gidana da sauransu. Daga baya kuma yanayin rayuwa, kowa sai dan ita ta koma can ɓangaren ne, wani koma ɓangare daban, busy ya mun yawa, ba ma haɗuwa, sai dai ala a gaisa ko a WhatsApp ko a biki ko wani taron mutuwa da sauransu.
Na'am, to kamar a wani shekara ne ka fara dawo da ita Kannywood ta ci gaba da yin fina-finai bayan ɗaukan dogon lokaci da ta yi ba a ji ɗuriyarta ba?
Eh, Fati Slow Motion za mu yi shekara 7 ko 8 da ita. Daidai fara ganin ta da aka fara a media, to lokacin ya ɗauko ta kenan gaskiya. Ce ta dawo lokacin aka fara ganin ta a media, muka fara drama mu da Tsafari da Jalal da ita, muka fara da wani yaro ɗan da murmur haka da ne ya welcome back ɗin star irin shi kuma ne introduction ɗin sai ita kuma sai ne welcome back ɗin ta a lokacin. Muke abin mu na nishaɗi, ake ta nishaɗi, to kuma irin ya zama to irin ɗan gida ana ganin na girma, aka ce daina wannan abubuwan comedy ɗin, tunda ni da producer ne dama. Shi ne kamar da cewa irin busy dan hana ni. To shi ne kowa ya ɗan jazare, amma kuma ana kyawun mu'amala, ana gaisawa.
Na'am, to kamar waɗanne fina-finai ka yi mata bayan da ta dawo masana'antar Kannywood ɗin?
Eh, to ne mata fina-finai gaskiya, akwai wani fim da ne mata nan, Kishi. Kishi kuma nan mata. Sai kuma dan wake-wake da ne mata da haka. Na kuma ana neman aiki na kan kira da ce mata, "Fati, zo." Domin dangane da ake da ni ne fasin ɗin ta haka, Allah ya taimake ta, Rarara yake dan kiranta ayyuka da sauransu haka, su Mai Shadda da sauran irin producers da ya haka. Ganin ka, tunda sai ana ganin ka shi haka fim ake kiran ka. Idan ba a ganin ka, duk shaharar ka da kuma da kuma, to sai a hankali. Media ita ke tunawa ce ga wane nan yana abin nan. Sai ga an kira ka, an yi mu'amala da kai. Har ta samu mu'amala da sauran yan uwanta da abokan arzikinta, ta samu alkhairi sosai.
Na'am. To kamar a baya-bayan nan an daina jiyo ɗuriyar Fati gaba ɗaya tun kusan bayan da wani al'amari ya faru da ita da ake ganin kamar ta shiga wani ƙalubale na rayuwa ne da har ya jawo a suka ɗan samu saɓani, ko kuma ta yi furta wasu kalamai ga mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa, wadda a ƙarshe ya kira ta har ya bata kyautar miliyan 1 ta kama kasuwanci. Daga bisani tun daga wancan lokacin, kusan shekara 2 zuwa 3 kenan, an daina jiyo ɗuriyar Fati. An ce kana da kyakkyawar alaƙa da ita, kamar me za ka yi wa masu sauraro ƙarin bayani akan inda Fati ta shiga ne bayan jin ta shiru da aka yi?
To, Fati rahama ce, Allah ya nufe ta da rahama gaskiya ta Ubangiji. Allah ya nufi Fati da samun rahamar Ubangiji, domin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Fati. Hakika irin wannan kwamarin da take yi, duk mutane da yawa ba sa son wannan kwamarin da ake da irin waɗannan abubuwa na social media. Idan mun yi din, sai na ga irin manyan mu ba sa so, don kwanaki ma har sai da muka dan samu saɓani kaɗan, sai da na kai ƙara mai girman Ali Nuhu, wallahi shi mana nasiha ya ce mu daina, mutum daga nan ba mu ƙara faɗa ba. Aka zauna lafiya sosai, aka dinga ƙaunar juna, aka dinga mu'amala. Sannan kuma Fati ta kiran ta ce min, ni yanzu misali so nake in samu in tafi ga mota ga komai, amma yanayin rayuwa, producer na zama ba dan karɓa mu da ƙarfi.
Yar uwata gashi ta riga ta rasu kwanan nan, sannan kuma in mazan da suke dan tare da mama ba su da ƙarfi, kamata in tafi Saudiya ne ba haka fim ɗin da kuma ni nan jin da neman arziki. In taimaki iyayena shine ne burina. Ba na son gama cikin damuwa saboda daraja da lafiya ta nan ba wani magana girman kai. In je in zage, in je in aiki a Saudiya, a wurin Larabawa. Aikin gidan Larabawa, nemo wa mahaifiyata, taimaki mahaifiyata. Na ce amma Allah ya miki albarka, kin kyauta Fati, kin kyauta. Wallahi ko ran nan Najeriya ko sati ɗaya ba ko sati 2, na ce mata, "Fati, me isa ke baki dan fitowa ki dan hoton nan kina dan tuturo mana, muna dan dora a status?" Sai ce, "Haba producer, ni ita talaka jikan babu. Ai bai kamata a ce kawai mutum ya je yana aikin yin sa bai tsaya yana wani bidiyo ko hoto yana ɗorowa. Ni ɗin nan da nake zaune nan ban da igama a wannan ƙasar da nake, ba igama. Razan shine igama, takardar ƙasa ɗin nan.
Ok, igama takardar zama ƙasa kenan.
Zama kenan yau. In aka ganka baka da igama ɗin nan za a iya kama ka. To kuma daga Saudiya take zuwa irin wannan ƙasar da Habasha ɗin ta dan sai kayayyaki da turo mahaifiyarta.
Habasha.
Kayayyaki turo daga Habasha ɗin nan ba.
Ta ƙasar Ito.
Saudiya take dan turo kayayyaki ne zuwa Najeriya wurin mahaifiyar take shirin ta dawo. Kullum burin Fati bai wuce ce ta aure ba. Allah ya kawo miji in aure, Allah ya kawo miji in aure. To ashe dai babu ma rabo.
Na'am. To kamar labari da ya fita da ya yaɗu da ake ta magana game da rasuwar tata, ana magana kamar jaruma Mansura Isa da ta yi posting a shafukanta na sada zumunta tana magana akan ta rasu ne a Abasha. So Abasha kuma gari ne kamar ko in ce birni ne na huɗu mafi girma a ƙasar Chad da ke da iyaka da ƙasar Sudan. Menene takamaimai gaskiyar lamari tsakanin garin da ita Fati ta rasu ɗin, tsakanin Abasha na ƙasar Sudan da kuma Habasha ta Ethiopia?
Eh, gaskiya na tunanin Habasha ne gaskiya, gefen Saudiya. Gaskiya ina da shi ne ko rubutun ne bata yi ba ko kuma irin in ta gaya min ne ne bata understand da mu ta gaya min Habasha ne gefen Saudiya ɗin nan, ina deciding nan ne. Da har ma saboda ina harkar travel agency da ke ce mata, "Fati, ya yanayin aikin naku ɗin yake na ƙasashen can, ƙasashen ke?" Ta ce, "To ai ne ma kai na akai kaga ba zan ce kuma zan zo yunkuri in kai mutane ba, sai dai zan tambaye maka wanda yi min aikin, sai in gaya maka yadda farashin aikin yake, ka dinga biya kana kawo mutane suna yin aiki neman arziki." Abin da muka yi ta kenan shi last chat ɗin mu da ita.
To kamar ka ce kana harkar traveling agency kuma kuna da kyakkyawar alaƙa, kuma ta gaya ma ƙudurinta na son tafiya Saudiya. Kai ne kai mata hanyar tafiya Saudiyan ko dai ba kai ba ne?
Wallahi ba ni ba ne. Ai shi sa na ce maka ina so ta gano mana yadda ayyukan yake wanda za mu riƙa kai mutane maza da mata suna neman arziki. Sai ta ce ita ma ba ita ta yi ba, amma akwai wanda ya mata ta ɗan da shi. In ta ɗan da shi, maybe in farashin nasa ya fi namu sauƙi na kamfaninmu da muke aikin haji da umara da sauransu. To in nasu ya fi sauƙi haga sai in dinga amfani da kamfanin nasu. To Allah bai yi ta haɗa mu da ba.
Na'am. To kamar Fati ta kai tsawon shekara nawa da barin Najeriya zuwa Saudiya?
Eh, ina tunani ba ta fi shekara 1 da 'yan watanni ba gaskiya.
Shekara 1.
Gaskiya ba na tunanin ba ta shekara 2 ba. Amma kan tafi Saudiya din ma wannan comedy din ta daina yin sa. In ka duba maybe Instagram din ta ga ta daina shekara 2 ma irin da wani abubuwa ba ta posting da wani abubuwa ma irin abin da muke dan yi daɗin nan. Tun da yawanci mutane ba a san wani comedy, ta ce ai kun girman da za ku tsaya kuna comedy ba. To Fati Allah ya karɓi abubuwan ta gaskiya, alhamdulillah. Kuma wallahi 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 Fati masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sannan Fati ba ta riko. Duk abin da take Fati ka ce mata dan manzon Allah. Har nake ɗaukar ce sai da an hawa Allah. Sallah ba ta wuce ta. Biyayyar uwa ba ta wuce ta. Tausayi da halin kirki Fati tana da shi. Dan akwai wanda aka gansu ɗin nan da yawa a cikin fim ɗin nan, gansu irin uwa na Allah ɗin nan ko a cikin fim suna fitowa mutanen kirki da sauransu din haka. Sai ga a fili ba su wane mutanen kirkin. Sai ga mutum ya zo a biliyon, mutum ya zo a biliyon haka a cikin fim haka, to kuma shi ne mutumin kirki din yawanci. Ka gane?
Na'am.
Daga shi ya zo biliyon a ce ai wannan kaza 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 ya fiye faɗa a cikin fim, misali kamar irin acting din Daso. Allah ya mata rahama. Ita ma mai karama ce Daso. To haka suke da Fati din da Daso din, mutane ne masu karama, masu mutunci, kuma na jinin jikina ne, na ɗauke su tamkar yan uwa.
Na'am. To kamar yanzu yaya ka ji ko ta ina ka samu labarin rasuwar ita Fati ɗin? Akwai wasu wanda take tare da su a can Saudiya ɗin ne, kamar yadda ka ce tana zuwa Habasha aka samu labari daga wajensu, ko ta ina labarin ya fara bullowa?
Eh, Wallahi ni dai ina zaune a gida, ina da yin post na abubuwa na ɗan aiki haka, sai wani abokina Bashir Arab, jarumin gidan Ashabul Kahfi, sai na ga ya kira ni ta waya, ya biyo ta audio call. Na ce, "Ya aka yi, Bashir?" Sai ce, "Wai Fati Slow Motion ta mutu." Sai na ce, "Da Allah ƙarya ne, da Allah an saba kashe yan fim dama, da ka fara ɗan suna ko an ji kwana 2 a jika ba sai a kashe ka, ƙarya ne." Kawai sai na shiga group ɗinmu na Kannywood Vanguard haka, na irin hukumar Kannywood. Sai ana "Allah ya jikanta, Allah ya jikanta." Sai na ji wannan ikira ne, wannan ikira ne yan fim, wannan ikira ne wannan. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi," kwana ya ƙare. Sai na hau WhatsApp ɗinta, sai na duba na gani irin uwa ta hau da daddare ma.
Jiya da daddare.
Sai na ce, "Fati," eh, sai na ce, "Fati, Allah ya rufa asiri, za ka zo ga mun labari masu ƙarya tsiya." Sai na tura mata a WhatsApp wai in ji ta yi. Sai na ga abun ya baza gari, na ce, "A kwana ya ƙare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Ok, kamar za a iya cewa jiya ma da daddare tana kan WhatsApp. Rasuwar ta yau ne ko jiya ne?
A jiya da daddare aka ce, amma a daren ta hau WhatsApp. Dan gaskiya na ga time ɗin ta hau WhatsApp.
Dama ba ta da lafiya ne ko kuma a'a kawai dai ajali ne na lokaci guda?
Wallahi an ce zazzaɓi ne kawai dan kwana 2 haka, kwana 2 na tana shirin fadawa, tana da kayan ta baki na dawowa a Najeriya. Zazzaɓi na sai kama ta, kuma wannan shi ne ajalin nata.
To kamar a asibiti ne ta rasu ko dai haka kawai ne zazzaɓin a gida ta rasu?
To wallahi wannan amsa ce ne ban da ita wallahi, saboda abin da aka ce an ce zazzaɓi, ban yi investigation ba, saboda yanzu haka ina ta shirye-shiryen inda za mu tafi gidan ma, gidan mutuwar ban ma je ba.
A ina ne ake zaman makokin?
A nan gidan su Na'ibawa. In ka je tashin Na'iba ka ce ina ne gidan su Fati Slow Motion, to kowa ya san gidan su, ba ɓoye ba ne.
To a Malam Yakubu, muna godiya sosai da fatan Allah ya ji kantar rahama.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode mu, Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, na gode.
Yawa.